Buhari must
go. He must. Bye bye to APC, bye bye to PDP.
So what we said and we saw in that time when we were campaigning for Buhari must go.
Lokacin da muke campaign da muka ce masa he must go, zai dole sai ya tafi.
They were beating us.
Ana dukan mu.
They arrested us.
An kama mu.
They detained us.
An sa mu a police prison.
But now everybody eye has opened.
Amma yanzu kowa da kowa idonsa ya buɗe.
We were the prophets in 2020 that said Buhari must go.
Su mu ne muka ce masa sai ya tafi a lokacin shekarar zaɓe 2020.
We saw the future when we protest against Buhari in 2021.
Mu mun ga rayuwar lokacin da ya taho 2021.
In 2022,
A shekarar 2022,
Northern Elders Forum just woke up.
Mutanen mu na arewa sun tashi daga bacci.
3 days ago, they said Buhari should resign.
Kwana 3 da suka fice baya sun ce baba sai ya resign Buhari.
We told them that Buhari should not have been allowed to come in 2019.
To sai muka ce musu mu dama ai bai kamata mu ƙyale shi ya zo ba 2019.
And we still have a long way to go to survive Buhari.
Muna da babban hanya da za mu tafi inda har za mu ci gaba wannan tafiya da shi.
So that is why we have come to you.
Shi yasa muka zo gare ku yanzu.
To keep reminding you.
Mu tuna muku, mu ƙara tuna muku.
That this decision taking time.
Cewar wannan lokaci ne da ya kamata mu ɗau shawara.
Don't take it for granted.
Kar mu yi wasa da shi.
You know, in Hausa,
A Hausance,
they say if you enter problem, they say, ya shiga uku.
An ce An ce ka shiga, ka shiga uku.
This one wey we enter now, ya shiga uku sha biyar.
To wannan ya shiga, wannan ba ya shiga uku, wannan ya shiga 15 ne.
Ko ba haka ba? So we want to take our country back from these people.
To yanzu muna so mu karɓi ƙasarmu daga hannun mutanen nan.
We want to take it back from, we don't have anything against any tribe.
Mu ba ma wani segregation cewa ko kai yare ne, a'a, mu dai muna so mu ƙwace abin da yake da su.
We have no tribe, we have no religion.
Ba mu da wani ko Kristan ne kai ko kai musulmi ne.
We just want all of you to enjoy life
Muna son kowa ya ji daɗin rayuwa yadda mu matasa muke da kuma iyayenmu.
We want you to be able to sleep at night and close your eyes.
To muna son ko da za ka yi bacci da daddare, ka yi bacci da idanuwanka guda biyu da ba da guda ɗaya ba.
Not for security alone, but even for electricity, common electricity.
Even saboda ma maganan wutan nan da yake damu a ƙasar mu Najeriya.
Things that West African countries like Ghana take for granted.
Wasu ƙasashe kamar Ka wasu kamar ƙasashen Ghana, Niger yanzu awa 24 suke da wuta.
24 hours electricity.
Ba wani zancen da to shi ma ya ce inda yake babu wuta.
You know, I don't know what is when they say there's no ba wuta, right?
Ba wuta, sir.
Ba wuta, ba reggae, ba nothing.
Inda yake ba wuta.
We want to change that narrative forever.
Wannan matsala muna so mu canja shi yanzu.
But one thing we must tell you,
Amma abin da ya kamata mu gaya muku yanzu shine,
the people who cause the problem cannot solve the problem.
Mutanen da suka janyo matsalolin nan har ga Allah ba za su iya gyara matsalan nan ba.
If you like, collect their 1,000, 5,000 naira.
In kun ga dama kuɗin da za su kawo muku 1,000, 2,000 ku
If you like, eat their food.
In kun ga dama abincin da suka kawo muku ku ci.
You have only eaten your future.
Kawai dai kai ka ci a rayuwanka ne.
As Islamic and as religious as Buhari is,
Yadda shi yake mutumin musulmi,
he doesn't go to hospital in Kano.
Baya zuwa hospital a Kano.
E no dey go for hospital for Kaduna.
Baya ma zuwa hospital ko a Kaduna ne.
E dey go hospital for London.
Yana zuwa asibitin sa a ƙasan waje.
Money that should have been meant for building big hospital in Nigeria is used for treating one man.
Kuɗin da ya kamata a kashe a gina babban asibiti a ƙasar mu da shi ake zuwa ake treating ɗinsa a ƙasan waje.
Anytime you are sick now in this Nigeria,
Duk lokacin da mu ɗaya daga cikin mu ya yi rashin lafiya yanzu a Najeriya, Ka san yadda kake kula da kanka.
you know how you treat yourself. You go to pharmacies.
Za ka je pharmacy.
They look at your eyes.
Za a kalli idanuwanka.
They give you medicine.
Za a baka magani.
It starts with malaria.
Za a ce maka malaria ne.
After malaria, they say it's typhoid.
Daga malaria kuma za a ce maka typhoid ne.
After typhoid, they ask you to go back to the village. Say na village people dey do.
Daga typhoid kuma za a ce maka ka koma ƙauye, daga ƙauye aka yi maka wannan abin.
But our own leaders, village people no fit reach them.
Amma mutanen mu masu kanmu na ƙauyuka ba sa iya maganin su.
All these stupid village people wey dey make people sick for here, they no fit go after our leaders, make they make all of them.
To wa'annan mutanen da ake cewa an yi mana magani daga ƙauye, shin su ba za su iya wa'annan manyan magani ba su mutu?
Why is it that na only village people, village people dey attack?
Me yasa ko da yaushe ake cewa mutanen ƙauye ne?
Can't village people all gather make they do meeting, make they attack our leaders?
Me yasa mutanen ƙauyuka ba za su haɗa kai ba su yi wa wayannan manyan magani?
So that they go know say village people sef dey.
Saboda za san dan su san cewar mutanen ƙauyuka su ma suna da ƙarfi.
But on a serious note,
Amma akan maganan gaskiya,
as my comrade who introduced me told you,
yadda mai gida ya introduce nan comrade ya gabatar da comrade,
you are not going to find Tinubu to come and campaign to you.
Ba za mu iya zuwa cewa ko za mu fara da Tinubu ba ne mu zo mu masa campaign ba.
I'm sure that Atiku doesn't know where Peggy is.
To kun san shi even kansa Atiku mai takarar shugaban kasa bai ma san ko ina ne Gbegi ba.
Maybe vice president has come to this area once, I heard maybe 2 weeks ago.
To ba mamaki wasu sati 2 da suka wuce shi mataimakin shugaban kasa ya zo nan unguwannin nan sati 2 da suka wuce.
The truth is that they don't care about you.
Maganan gaskiya shine ba wanda yake son ku.
But we care about you because we know most of you.
To amma mu muna son ku saboda muna son ku kuma.
Some of you have shared a cell with me before for detention.
To wasu daga cikin ku sun zauna da gani da ni a prison wasu shekaru baya.
We share tear gas well well for this.
Mun sha tear gas tare.
We share beatings from police.
Mun sha duka daga police.
So we know ourselves.
Mun san junanmu.
We know our problems.
Mun san matsalolinmu.
And that is why we are not calling big, big rally, stay in the stadium and people start deceiving
Shi ya sa mu ba fara kiran babban taro ba da za mu je stadium.
No, we will still do that.
Amma daga baya za mu yi wannan.
But that way it will be organic. You leave your house because you believe in it.
Eh, wannan zaka bar gidanka ne saboda ka san zaka je babban taro.
Not because the local government chairman asked you to come and enter bus to go and meet somebody. They didn't even tell you who you are going to meet.
Ba wai saboda local chairman ya ajiye mota ba ya ce ku shiga mota ku je ku samu wanda muke son magani ba.
So my coming here today is to meet and greet you.
Saboda haka zuwa na yau na zo ne in gan ku in gaida ku.
And I guarantee you, and with all your help,
Kuma ine maku alkawari, da taimakon mu ga baki ɗayan mu a nan,
I will become the president of Nigeria in 2023.
Insha Allah We become zai zama shugaban ƙasar mu na Najeriya 2023.
Shugaban kasa.
Shugaban
Shugaban kasa.
Eh, 2023 Allah da insha Allah.
Yawwa.
Eh.
Yeah, so, but it will be as a result of your handiwork.
To amma zai zama daga sakamakon ku.
And our focus when we get in government will be on people like you.
To inda muka dosa idan Allah ba muka sauka wannan kujera yana kan ku, ku talakawa.
It's not that we have anything against rich people,
Ba wai muna da wani matsala ba da masu arzikin ƙasar nan.
but they don chop reach, e don do.
Amma abubuwan da suka yi ya isa.
It's time for poor people to chop something too.
Lokacin da ya kamata mu da ba mu da kuɗi talakawa da ya kamata mu ci ne yanzu.
It's time for poor people to send their children to school too.
Yanzu lokaci ne da ya kamata talakawa su tura yaransu makaranta.
It's time for poor people, small people to have hospital that is working.
Lokacin da ya kamata gajiyayyu da ya kamata a rinka zuwa da su asibiti kenan.
It's time for poor people to have roads.
Lokacin da ya kamata talakawa su samu hanyoyi masu kyau kenan.
It's time for poor people to have access to small, small business loans.
Lokacin da ya kamata ƙananan mutane ya kamata su ma su samu jari su ba fara sana'o'insu.
It's time for poor people sef to go on vacation sef.
Lokaci ne da ya kamata talakawa ma su ma su samu lokacin da za su ce mu ma ba za mu tafi hutu.
Even if it is one month a year for you to say, "Me, I want to go and play for years with my children."
Ko da wata ɗaya ne ko shekara ɗaya ne da zan ce wannan lokaci ne da zan je in dan samu hutu da yara.
It's time for poor people to be able to go back home for Christmas and not be afraid of kidnappers.
Lokaci ne da ya kamata da talakawa da ya kamata su rinka cewa za mu tafi Christmas gida ko sallah ba tare da wani tsoron 'yan ta'adda ba.
It's time for poor people to be able to sleep and be able to wake up feeling good.
To lokaci ne da ya kamata talakawa mu rinka baccin mu da idanun mu biyu ba da ɗaya ba, mu tashi da safe mu ce Allah mun gode maka.
It's time for poor people to stop feeling sad all the time in Nigeria.
Lokaci ne da ya kamata talakawa ransu ya daina ɓaci da bai taɓa faruwa a tarihin Najeriya ba.
For a young Nigerian to become president of Nigeria.
For saboda baban namu dan uwan babanmu ya zama na shugaban ƙasar Najeriya.
Since Nigeria was given independence,
Tun lokacin da aka ba mu ya wannan samun kai, 'yancin kai,
It's mostly people that are older than Nigeria that is president of
Mutanen da suka ma girman Najeriya su ne suke shugabancin mu a nan Najeriya.
Ah, yeah, me ya faru?
Me ya faru saboda Allah? Ina samari suke?
Let me just thank them. If I won't talk, I go talk now. I go feel bad.
To bara ya gode masa, amma idan ya ce zai ci gaba da magana gobe ga Allah zai ci gaba da magana, zai bakin ciki kuma.
Mun gode sosai.
To godiya muke, mune muku maraba da lale.
Allah rufe asiri.
To Allah rufa mana asiri.
Allah ya maka albarka.
Three boxer for comrade. Gosa, gosa, gosa.
Thank you very much.
Muna muku godiya, Your Excellency.
Thank you very much. I hope we've all heard from the comrade himself.
Muna fata kun ji maganar da comrade ya faɗa.
In our own style, we will not just talk finish and we enter car and go.
Shi kaman hanyoyinsa ne da ya gama magana zai tafi, amma ba zai tafi ba yanzu tukuna.
This is time for question.
Wannan lokacin da zai tura muku magana ne, duk wanda yake ta tambaya ya tambaye shi.
And let me ask one question and I will answer it. To tell you the kind of question we have also saw in the past.
To yana so shi ma zai tambaye ku magana ɗaya, amma zai ba ku amsa saboda maganganun da muka ji lokacin wasu baya, lokacin baya da suka wuce.
Somebody said to me,
Wani ya tambaye ni,
in Yoruba, they will say, I will speak in Yoruba, that tó bá fún wèrè lọ́kọ́, á kọ́kọ́ kọ́ sọ́dọ̀ ara ẹ̀.
a Yoruba, Idan aka ba mahaukaci fatanya, zai fara nome abin gabansa.
Then I replied,
Dan shi sai ba wannan wanda ya tambaye shi ansa.
Nobody is even mad here in the first instance.
Ba wanda yake mahaukaci a yanzu.
The second thing is that
Magana na biyu shine,
we are talking of government of the people, for the people, and by the people.
Muna maganar shugaban kasa wanda na kowa da kowa ne.
So even if there is a hoe,
Even da koma akwai fatanya,
it will be used to make heaps for everybody,
wannan fatanyan ya kamata ya tafi ko gurin kowa da kowa.
Community to community,
Ƙauyuka zuwa ƙauyuka, ƙauyuka zuwa ƙauyuka, jihohi zuwa jihohi,
village to village, state to state, until we reach a national.
Har sai mun je can villa.
That is what is called democracy.
Shine muke kira demokaradiyya.
We don't want poverty.
Amma ba sa son talauci.
I just say, talk about a question and I answered it. So we welcome questions so that comrade can answer the questions and then we can move forward. So please raise up your hand.
To a wannan ƙanƙanin lokaci duk wanda yake da tambaya zai iya ɗaga hannunsa ya tambayi comrade.
Let's start from this side. Bàbá Tósìn, ṣé ẹ ní question ni? Ọ̀ṣọ́mọ, ẹ fẹ́ béèrè question? Ẹ̀rí wá sí àparí àríyàn.
Good afternoon and welcome my president to be. I want to ask this small question because in a time of election like this, many politicians will come. You will not even hear from them. They will not even allow you to come near their gate. So I want to know if by the grace of God that you are elected into the office, how are we sure that all what you are promising us today, that you will fulfill it? That is my question, sir. Thank you.
All right, so please, any other question? Somebody raised hand somewhere here.
Any other question? Akwai mai tambaya?
Any other question?
Okay.
Somebody still dey there, okay.
Good afternoon.
Sharp, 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 please. People are waiting for us in Jikwoyi.
Good afternoon, my fellow members. My president to be, good afternoon. We heard your story. The story is very, very interesting. Because all this story we have been hearing, hearing and hearing, but all to no avail, we didn't see anything. So, my question goes like this. That seat that you are going to sit, the seat by His grace, They sit. Immediately you put step in there, there is one injection that they do pin you people. Before all these promises, that injection will get into you now. You will not do anything. So we all want to be assured that if your promises is good and we rely on you, all our vote will be on you. So we really rely on you. Thank you.
The next person. Sharp, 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 sharp.
Good afternoon. I welcome all of us here. But please, I want to ask some questions. Sorry, my number one question is that I know that this country, we are so big enough, but to win election in this country, and you have to have a structure. What is structure on ground before somebody can actualize his dream to be a president? Then number two now is that, sir, please, if I could remember, I don't know that time, precisely that year, I knew that you and maybe this very incumbent, you protested against the incumbent president at that time. Please, can you maybe expatiate to us the error or maybe the belief that you had, but this man went to work eventually he betrayed Nigeria? Thank you.
Last person, last person.
ACC, AAC. I really believe in this.
You have to be audible. They're not hearing you.
I really believe in this platform of interactive platform like this. But I want to ask this question, like, what are we doing to our unemployment graduates and employed graduates? What are we doing? What is our mission or vision for them? That's the only question I have to ask.
Thank you, but your question was not clear to his comrade. Could you please be on your feet and repeat that question so he can be able to answer your question? You okay, sir?
Hello? Oga, welcome, sir. Our former president. Oga, we dey here today. Eh? Ọba Yorùbá Pẹ́ẹ́gì lọ́ra wa wá ní àwa ní àwọn àwa ní ọ̀nà àwọn afẹ́ká wá pàdé. Insha Allah, gbogbo tẹ́ ẹ bá ń fẹ́, Ọlọ́run ṣe fẹ́ lóko Ọlọ́run. Àmọ́ ẹ má dojú tì wá. Nítorí tá a bá dìbò fún yín, tẹ́ ẹ bá ti tọ́ da, bá a ṣe ń ṣépè láàtọ̀ náà la máa ṣépè lẹ́yìn náà. Yes! Bá a ṣe ń ṣépè láàtọ̀ náà la máa ṣépè lẹ́yìn náà. Ẹ̀hẹ́n, kẹ́ ẹ ṣe tó bá dáa fún aráàlú, ebi pa aráàlú, kò sómi, kò síná, à lọ́sibítù, kò sí sùkúù. Àwọn ọmọ parí ìwé ìwé wọn ò rí ilé ìwé lọ. Ẹ tí ń kẹ́ àjọ sí gbogbo ilé ìwé bá mọ̀ pé a ti dìbò fún yín Pẹ́ẹ́gì yìí o. Insha Allah. Bọ́ọ̀bá sí ní ká sọ fún yín ní ọba Yorùbá Pẹ́ẹ́gì. Èmi Balógun, èmi Balógun Yorùbá Pẹ́ẹ́gì.
Thank you, sir.
Thank you very much. And please tell Kabiyesi that I send my best regards. Pé mo kí wọn. I'll be taking permission to sing a Yoruba song about hunger. Wọ́n ní kò yẹ ká bínú, ṣó yẹ ká bínú, gàrí wọ́n, ráìsì.
Nigeria dey use computer. The leaders of Nigeria dey use radio wey dey turn the knob.